Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina wa kowa fata alkhairi, ina fata kun tashi lafiya. Yau bidiyo na ya zo ne akan Musti. Musti, da ina kiran ka da Yaya Musti, amma yau na kiran ka da sunanka Mustapha. Mustapha, gaskiya na fara tsoron ka. Kai abin tsoro ne a rayuwar duniya. Mustapha, na yi blocking ɗinka ta WhatsApp, kuma zan yi blocking ɗinka ta TikTok. Mustapha, gaskiya a rayuwa girman jiki ne kawai Allah ya baka, amma Allah bai baka girman tunani da fasiha ba. Mustapha, uwa ce ta haife ka. Mustapha, uwa ce ta rene ka. Mustapha, kar ka manta, ban san rayuwarka ba, za ka yi aure, za ka haihu, kana da dangi. Mustapha, abin da ka tura min jiya da daddare ya hana ni bacci. Mustapha, salatin da na fara yi, abin da na fara faɗa maka, ka ce min na fita daga harkan wannan rayuwar. Mustapha, yanzu kai tsakani da Allah, a matsayinka na ɗan adam, ɗan musulmi, za ka iya fitar da bidiyon nan? I don't care ina shiri da Maimuna ko ba na yi, ban damu ba. For the first place, I support Maimuna har gobe, kuma yaƙin da na yi mata na da zan iya mata yanzu, ko tana nan ko ba ta nan, ban damu ba da mun yi faɗa da ba mu faɗa ba. Mustapha, anya kana da zuciyar musulunci kuwa? Fi sabilillahi, kakka manta ran da na fara rigima da Daddy Lola, you called me, kace daga miliyan 1 har miliyan 10 idan ban ɗaura Daddy Lola ba za ka tsaya min sai ka ci kutumar ubana. Sai gashi bayan kwana 3, Mustapha, na zo na ga ka shirya da Daddy Lola. Wa ka bari a rame? Ni kenan. Haba Mustapha, haba Mustapha. Me Maimuna ta tare maka? Me ta tsayar maka? Ɗan rigiman da ake yi har ya kai ga wannan abin? Kai, yanzu wannan abin alfahari ne ka dinga tura mutane? Saboda ba ni kaɗai ka tura ba, akwai wanda suka gaya min ka tura musu. To Mustapha, ka kiyayi duniya, ka kiyayi duniya. Na rantse da Allah, duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, Mustapha, tashi ko zafi ba za ta yi ba. Kuma wallahi tallahi Mustapha, hakken baiwar Allah nan, idan ka posta wannan abin, wallahi zai hana ka zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk kuɗinka, duk mulkinka, duk iya takunka, duk iya izzarka, na rantse da Allah ba za ka taɓa jin daɗin rayuwar duniya.